بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Tare da Tambayoyinku, shiri na Ramadan wanda Markaz ta shirya shi domin amsa tambayoyi da suke da alaƙa da azumi ko kuma tambayoyin da suke da alaƙa da addinin Musulunci. Ubangiji subhanahu wa ta'ala nake roƙo ya buɗe mana ƙofofin rahamansa, ya saukar da alkhairansa a gare mu, ya jibinci lamurranmu, ya gafarta mana laifukanmu na bayyane da na ɓoye, ƙanana da manya, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, ya ji ƙan magabatanmu, ya sanya mu cikin bayinsa masu samun dacewa da ‘yantuwa da karɓuwa a cikin wannan wata na Ramadan. Mai wannan tambayan tana tambaya ne akan sujudu tilawa da kuma sujudu shukur. Shin sharaɗi ne sai mutum yana da tsarki, yana da alwala zai yi su, ko ba sharaɗi ba ne? Wannan shi ne tambayanta. To da farko, menene sujudu attilawa kuma menene sujudu shukur? Ko in ce mecece sujudu tilawa kuma mecece sujudu ashukur? Sujudu tilawa sujada ne wanda aka sunnanta wa mutum duk yayin da ya karanta wasu ayoyi sanannu a Ƙur'ani sai ya yi sujada. Akwai wasu ayoyi sanannu a cikin Alƙur'ani waɗanda duk sanda mutum ya karanta su, to an sunnanta masa ya yi sujada. Sujudu shukur kuma sujada ce ta godiya ga Allah, sujada ce wacce aka sunnanta wa mutum idan labari mai faranta rai, mai daɗi, mai sanyaya zuciya ya zo masa na saukan wani alkhairi ko na tunkuɗuwan wani sharri da masifa, sai ya yi wannan sujada. To malamai suna da maganganu guda biyu akan waɗannan sujada. Mafi yawan ma'abota ilimi suna ganin mutum ba zai yi sujudu tilawa ba ko sujudu shukur ba sai yana da alwala. Don haka sun sanya ma waɗannan sujadan sharaɗi na sallah. Sharaɗi na sallah sai mutum yana cikin tsarki, sai mutum ya suturta al'auransa, sai mutum ya fuskanci alƙibla zai yi su. Wannan shine ra'ayi na mafi yawan malamai. Suna ganin mutum ba zai yi waɗannan sujadan ba sai in mutum yana cikin tsarki, ya suturta al'auransa, ya fuskanci alƙibla. Ma'ana dai sun sa musu sharaɗi irin sharaɗin sallah. To amma da koyi daga cikin ma'abota ilimi waɗanda suke ganin a'a, waɗannan sujadan ba a sanya musu sharaɗi irin sharaɗi na sallah ba. Ba a sanya musu sharaɗi irin sharaɗi na sallah ba. Akwai daga cikin ma'abota ilimi masu wannan ra'ayin. Suna ganin mutum zai iya yi ko da ba shi da alwala, mutum zai iya yi ko da bai fuskanci alƙibla ba, mutum zai iya yi ko da bai sitirta al'auran shi ba. Da haka wannan shine ra'ayi na wasu daga cikin ma'abota ilimi, wanda daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai Abdullahi Ibn Umar, yana ganin ba a sharɗanta tsarki ba ga wannan sujada. Daga ci da kwai Ibn Taymiyyah in muka dawo baya, sa'annan da kwai Imamu Shaukani, kuma wannan fatawan ita ce lajna ta bada, ita ce fatawa na Ibn Baz da Ibn Uthaymin da wasu daga cikin ma'abuta ilimi. Haka suna ganin ba a sharɗanta tsarki ga wannan sujadan ba. Don haka dai waɗannan su ne maganganu guda biyu, masu ganin an sharɗanta, masu ganin ba a sharɗanta ba. Idan mutum ya ɗau masu ganin an sharɗanta, ra'ayi na mafi yawan malamai yayi. Idan mutum ya ɗau wannan, shi ma ɗin yayi. Duk da dai abin da ya fi mutum ya yi wannan sujadan yana cikin tsarki shi ne ya fi, shi ne ya fi. Sa'annan wannan sujadan Mutane sun kasu gida uku dangane da ita. Mutane sun kasu gida uku dangane da ita. Da kwai mai karatu, da kwai mai sauraron karatu, da kwai wanda yake ji, wanda yake ji. Farko mai karatu an sunnanta masa in ya karanta waɗannan ayoyi ya yi sujada, an sunnanta masa. Na biyu mai sauraro wanda ya kasa kunne yana jin karatun, shi ma an sunnanta masa kamar yadda ya zo a hadisi, shi ma ya yi wannan sujada. Na uku mai ji, wanda shi ji kawai yake ba sauraro yake ba, yana harkokinsa, to wannan shi ba a sunnanta masa ba. Sa'annan addu'an da ake a cikin wannan sujadan shine mutum ya ce sajada wajhiya lillazi khalaqahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu bihawlihi wa quwwatihi fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Wannan ita ce addu'an da ake. Wasu daga cikin ma'abota ilimi suna ganin mutum zai iya faɗin irin subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi da sauransu. Sannan idan sujadan godiya ne, mutum sai ya gode wa Allah da duk abin da Allah ya sauƙaƙa masa na godiya ga Allah, ya yabi Allah, ya nuna farin cikin shi akan wannan ni'iman da ya same shi. To sai gaba na ƙarshe dangane da wannan tambayan, mutum ne misali yana cikin mota ko yana tafiya ko yana jirgin sama ya karanta waɗannan ayoyin, ko kuma wani labari mai farin ciki mai daɗi ya zo masa inda ba zai iya ɗaura goshin shi a ƙasa ba, ya zai yi? To daga cikin mabuta ilimi da kuma suke ganin mutum zai iya yin niyya sai ya sujada, ba sai ya sa goshin shi a ƙasa ba. Misali a mota ne mutum sai ya, matsalan a ce motan a tsaye take, ko kuma ba mutum ba ne ke tuƙa, ba mutum ba ne direba, sai mutum ya sa goshin shi a ƙasa akan abin da ya samu, ko da ma ba komi ya sunkuyar da kanshi ya yi wannan sujadan, ya yi addu'o'in da ake. Allah nake roƙo ya taimake mu ya datar da mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik.